Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku masu kallon mu da kuma masu sauraron mu a cikin wannan tasha namu na Auladun Salihun, inda muke karantar da Arba'una Hadis na Imamun Nawawi. Kuma idan ba ku manta ba masu kallon mu, mun tsaya ne a hadisi na 8, yanzu kuma za mu je ga hadisin mu na gaba. Alhadisu tasi'u, hadisi na 9. An Abi Hurairata, an karɓo daga Abi Huraira, Abdurrahman bin Sakhar, Abdurrahman dan Sakhar, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Ƙala, ya ce, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ƙulu, yana cewa, ma na haitukum anhu fajtanibuhu, abin da muka hane ku to ku nisance shi, wa ma amartukum bihi, abin da muka umarce ku, fa'tu minhu mastata'tum, to ku zo da shi gwargwadon iko, fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum, domin abin da ya halakar da magabatanku, kasaratu masailihim, yawan tambayoyinsu, waqtilafuhum ala anbiya'ihim, da yawan sabawa annabawansu. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito. Alhadisul ashiru, hadisi na 10. An Abi Hurairata, an karɓo daga Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Ƙala, ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, inna Allah ta'ala ɗayyibun, lallai Allah maɗaukakin sarki tsarkakakke ne, la yaqbalu illa ɗayyiban, kuma baya karɓan aiki sai mai tsarki. Wa inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalina, lallai Allah ya umarci muminai da abin da ya umarci manzanni. Faqala ta'ala, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, kulu mina ɗayyibati, ku ci daga daɗaɗan ababe, wa amilus saliha, kuma ku yi aiki na ƙwarai. Wa ƙala ta'ala, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kulu min ɗayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan ababen da muka azurta ku da shi. Thumma zakara rajula, sa'an nan ya ambaci wani mutum, yudilu safara, yana tsawaita tafiya, ash'atha agbara, gashin kansa ya cure kuma ya yi ƙura, ya muddu yadaihi ila sama'i, yana ɗaga hannayensa zuwa sama, ya rabbi ya rabbi, ya Ubangiji ya Ubangiji. Wa mat'amuhu haramun, abincinsa haramun, wa mashrabuhu haramun, abin shansa haramun, wa malbasuhu haramun, tufafinsa haramun, wa guziya bil haram, kuma haramun, fa anna yustajabu lahu, ta yaya za a amsa masa? Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito. Sai masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen darasin mu na yau na cikin Arba'una Hadis. Sai Allah mai kowa mai kuma ya sake haɗa mu da ku don ci gaba da karantar da wannan littafi na Arba'una Hadis. Kuma idan ba ku manta ba, har ila yau muna sake sanar da ku cewa wannan littafin ba sharhinsa muke yi ba, muna yi ne domin ku haddace shi tare da fassarar shi. Ma'assalam.